Muna yi wa Allah godiya da ni'imar da ya mana, wadda gaskiya ta fito, ƙarya ta bayyana a filin Allah. Mutanen nan sun shigo mana da niyyar za su jona jam'iyyar ADC, amma ashe suna da wani mummunan manufa suka shigo. Kwatsam suka je bayan sanarwar da shugaban jam'iyya ya yi a lokacin, ya sanar da duniya cewa ya ajiye mukaminsa da shi da sakataren jam'iyya. Amma wani abun mamaki, wa'annan mutane da ba 'ya'yan jam'iyyar mu ba, ba su yi rijista da mu ba, suka sanar da su kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya.
Ana maganar cewa ma kwangila aka baka ka yi wannan abu, menene gasken wannan zargi ne?
Wannan kowa ya sani zargi ne wadda su halinsu ne su shiga jam'iyya su ruguza ta, su koma wannan jam'iyyar, su haɗa rigima, su tsallaka su koma wannan. To ni in sun faɗa wannan mamaki ba zai bani mamaki ba. Duk duniya, duk wanda ya sani a siyasa, ni cikakken ɗan adawa ne, ban taɓa yin fatin gwamnati ba. Don haka wannan magana ne na banza. Duk wanda ya ce wani ne ya ban kwangila, sai ya zo ya kawo hujja, ko kuma ya yi wannan ɓatanci ne irin nasu wadda suka saba yi.
Amma ya kake ji ganin jam'iyyar taku ta cika ta batse, ana ta samun mutane suna shiga cikinta, kuna samun karuwa, har ana kiranta ma ita ce madafa ta ƙarshe a dimokuraɗiyya?
To lalle kamar yadda na gaya maka, idan irin riko da muka yi wa jam'iyyar da kuma irin tarbiyya da muka ba wa 'ya'yan jam'iyyar shi ya nuna maka cewa wa'annan mutane har suka kakkashe nasu, suka haɗa rigima a jam'iyyunsu, yau suka yi sha'awar su shigo. Da yau ba mu riƙe jam'iyyar nan shekara da shekaru ta kai ga haka ba, da ba za da a rigingimu take, da ba za su zo su same ta har su ce za su yi sha'awar shigo ta ba. To don haka muna kira ga al'ummar Najeriya da duk wani mai so ya shiga jam'iyyar ADC ya je ya bi ka'idar shiga jam'iyyar ADC kamar yadda constitution ɗinmu na jam'iyya ya tanadar.
To kenan za ka iya aiki tare da su idan har suka amince cewa kai ne shugaba?
Muddin suka amince ni ne shugaba, suka je suka yi rijista da asalin 'ya'yan jam'iyyar mu, suka bi ka'idar mu, za mu yi aiki da su. Ai jam'iyya tana buƙatar kowa da kowa.
Amma tunda kana tunanin ci gaban jam'iyya, me yasa ba za ka janye ba kai?
Kamar yadda na gaya maka, mutane ne waɗanda ba su zama halattattun 'ya'yan jam'iyya ba. To kaga ba zai yiwu mu mun reni jam'iyyar nan shekara da shekaru ta kai ga irin halin da har suka yi sha'awa za su nuna interest za su shigo. Amma abun mamaki, radda suka zo suka nuna interest ɗinsu za su shigo, kuma a ranar su ce sun ayyana kansu su ne shugabannin jam'iyya, da sunan su sun saye jam'iyya a wurin wani mutum wadda shi tsohon shugaba ne. Wannan ya saba ka'idar jam'iyya, ya saba ka'idar demokradiyya.
Kana jin za ka iya jagorantar wannan ɗimbin mutane da suka fi shigo?
In Allah da ko shugaban ƙasar Najeriya aka bani, shekaruna ya kai in riƙe. In ka duba Janar Yakubu Gowon, a shekaruna ma ya wuce nashi, yanzu ya yi mulki. In ka duba su Olusegun Obasanjo lokacin da suka riƙe shugabannin ƙasa duka, ka duba shugabannin ƙasashen duniya yau, mate ɗinmu, ƙannin bayanmu ne ma suke zama shugabannin ƙasashe. To ya kamata wa'annan dattawa da suka shekara 75, 85 su yi haƙuri su koma ga Allah, su zama iyaye.
Amma wani ƙarfin gwiwa kake da shi ga jam'iyyar nan cewa za ta iya kai ga gaci a zaɓen shekara ta 2027?
To ni dai duk wanda ya san ni ba rago ba ne a siyasa, kuma ina tabbatar maka da cewa a matsayina na halattaccen shugaban jam'iyyar ADC zan jagoranci wannan jam'iyya ta kai ga mun kori shugabancin ƙasar nan, mun karɓe daga hannun jam'iyyar APC, mun ci zaɓe,